Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 22. Abba ya nuna ta da ɗan yatsa, ina mai ƙara tabbatar miki, matuƙar Zahara bata dawo yanzu ba har Hafiz ya tafi, wallahi hukuncin da zan yi ba zai miki daɗi ba. Kaɗa kanta kawai ta yi ta shige uwar ɗaki. Zama ta gefen gado ta yi tagumi a yadda take jin tafasar zuciyarta, ji take kawai duk abin da zai faru ya faru, amma ba za ta ce Zahara ta dawo ba. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, kin dai ji me na faɗa miki ko? Ajiyar zuciya ta yi, a zuciya ta ɗauki wayarta ta kira yaya Fati, aka yi sa'a Zahara ce ta ɗaga kiran. Hello mama, momi na ban ɗaki, ki dawo gida yanzun nan. Me ya faru ne mama? Ki dawo dai na ce, ko sai kin tsaya tambaya ta. Ta tsinke kiran ranta ɓace, ya je ya aura wa duk wanda ya so, ai ‘yarsa ce. Idan ma kwaɗayin abin hannunsu ne, Allah ya ba da sa'a. Dama Hausawa sun ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Ganin Abba ta yi tsaye a gabanta, sam bata ji shigowarsa ba. Kallonta yake da mamaki a fuskar shi. Ke da kanki kike tunanin kwaɗayi ne ya sanya ni cewa sai Zahra ta auri Hafiz? Da kanki maman Zahra. Ajiyar zuciya ta yi tare da kawar da kanta tana kallon gefe. Ni ba haka nake nufi ba, amma dai abin da kake shirin yi ne dole koma waye ya yi tunanin haka. Ka manta duk irin cin zarafin da Turai mahaifiyarsa ta zo ta mana? Ka manta abin da ya faru bayan mun tara ɗumbin jama'a domin ɗaurin auren ‘yarmu? Ka manta irin cin zarafin da ta mun a lokacin da na je bikin ɗanta? Duk da waɗannan kuma shine har za ka amince ka sake ɗaukar ta ka bashi saboda ita ɗin ba ta da galihu? Ya ƙi ta a sanda ya so, ya dawo ya so ta a sanda ya so saboda ta zama mai arhar samu? Irin wannan ma ko auren ya yi tsaf zai sako mana ita, daga baya kuma ya dawo ya ce bai yi ba. Alamu sun nuna kai kuma sake mayar masa za ka yi. Gyaɗa kansa ya yi, fuskarsa na nuna wani irin yanayi da ba za ta iya tantance ko na me ba. Ya yi kyau, na kuma gode da har kika faɗa mini irin yadda zuciyarki take kallo na. Sai dai a matsayina na uba kuma wanda yake jan ragamar duk wani mai numfashi da yake gidan nan, na yanke hukuncin Zahara ba ta da wani miji da ya wuce Hafiz da yardar Allah. Juyawa ya nufi ƙofa ya ɗaga labule. Ya juyo aka yi sa ita ma ɗin shi take kallo. Ba zan hana ki yin kowanne tunani ba, kamar yadda ba zan hana ki wa hukuncin na kowanne irin fashin baƙi ba. Kawai abin da zan daɗa jaddada miki, babu wanda ya isa ke ko ita ya hana ni yin abin da na yi niyyar yi ba. Ya fita a zuciye, jan numfashi ta ta fizar da ƙarfi har ma ta rasa wanne irin kalar tunani za ta yi. A tsakar gida suka haɗu da momi tana fitowa daga banɗaki, tsayawa ta yi turus tana kallon Zahara. Ke kuma ina za ki fita? Mama ce ta kira ta ce na dawo. Hararta ta yi tana faɗin, amma ita ta ce sai gobe za ki koma ko? Momi ki kira ta ki ji, ita ce ta kira a wayarki ta ce na zo, ina zuwa, ta faɗa tana shiga ɗaki. Jim kaɗan ta fito, na kira ta, ki je Allah ya kyauta. Amma wallahi ina mai ja miki kunne da ki riƙe mutuncin kanki, ki kuma riƙe wa kanki darajar da Allah ya baki a matsayinki na ƴa mace. Idan har kika biye wa mahaifinki, kina ji kina gani za ki faɗa cikin matsala da motar wulaƙanci. Dan motar kwaɗayi ƙarshenta baya kyau. Duk da har ranta ba ta son wannan hukuncin na Abba, amma har ga Allah ba za ta so a dinga cin zarafin mahaifinta ba. Ki yi haƙuri, amma ina da tabbacin duk abin da Abba ya yi ba wai ya yi ne don kwaɗayin abin hannunsa ba. Sam bai da irin wannan zuciyar, yana yi ne domin zumunci. Fito da idanu momi tai tana faɗo, oh, wai har kare babanki kike. Gaskiyar mamanki da ta ce har yanzu son nashi kike. Ni fa ba haka nake nufi ba. Idan ba hakan kike nufi ba, to me kike nufi? Ki ji Allah ya ba da sa'a. Ai duk abin da kika ga muna yi saboda mutuncinki ne. Tunda kin ce kin ji kin gani, duk abin da suka yi miki za ki aure shi. Allah ya taimaka. Jiki magayi, zan faɗa mamanki ta cire hannunta a zancen nan kawai, don kunya za ki bata. Zahara za ta yi magana ta ɗaga mata hannu, ni ba na son jin komai, maza ki je. Jiki a sanye Zahara ta kama hanya ta fita. Hafiz yana zaune a kan kujera yana waya, Abba ya shigo da sauri ya tsinke kira.
Hafiz, an barka kai kaɗai. Haba, a'a Abba, ba komai ai. Mamanta ce ta aike ta, amma tana hanya, yanzu za ta dawo. Kaɗan yi haƙuri. Cikin gyaɗa kai ya ce, ba damuwa Abba. Zama Abba ya suna fira, yana yi wa Abba tambayoyi akan familinsu. Karan Nafef ya sa Abba ya miƙe tsaye na faɗin, ina zuwa. Ya fito ta ƙofar waje ya sami Zahara tana tsaye tana ba ɗan a daidaita kuɗinsa. Juyowar da Zahara za ta yi suka haɗa ido da Abba, gabanta ta jiya ba da dum. Turus ta yi ta tsaya suna kallon kallo da Abba, matsowa ya kusa da ita, fuskarsa babu annuri. Hakan ya ƙara faɗar mata da gaba, muryarsa ta ji ta kan mata dodon kunne. Kin kyauta Zahara, wato da ke da mahaifiyarki so kuke ku tozarta ni. Gyaɗa kai tai tana zubar da hawaye, a aka yi haƙuri. San ba ni da burin ɓata ma, bari har na zama silar da zan tozarta ka Abba. Kina da shi mana, tunda har kike shirin sa ƙafa ki shure hukuncin da nai, wanda a tunanina na isa da ‘yar da na haifa. Sun koyar da kanta ta yi, tana sa bayan hannunta tana share hawayen da suke zuriya a fuskarta. Kai haƙuri, ba zan sake ba. Ki je yana jiran ki. Saura kuma ki nuna masa ban isa da ke ba. Kin ji ko? Kasa cewa da shi komai ta yi, ta nufi hanyar shiga cikin gida, ta bi bayan shi. Jin motsi a bayan shi ya sa ya jiyo da mamaki a fuskar shi ya ce, au, ba za ki ba kenan. A'a, zan shiga na faɗa mama na dawo ne. Ba sai kin shiga ba, idan ya tafi kya shiga. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta juya tana tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Tana zuwa bakin ƙofa ta tsaya ta goge hawayen fuskarta, sannan ta shiga da sallama a bakinta. Hafiz da tun fitar Abba yake tsaye bakin tagar falon yana kallon su. Duk da baya jiyo mai Abba yake faɗa, ya san dai tabbas faɗa yake yi mata. Duk sai ya ji babu daɗi. Ganin tana zuwa ya sa ya yi saurin juyawa ya koma ya zauna inda ya tashi. Bayan sallamar da ta masa, ta samu waje ta zauna, ba ta sake cewa da shi uffan ba. Zuba mata idanu yayi yana kallonta da murmushi a fuskar shi. Shi ya rasa wacce irin yana ce ta zo ta rufe masa idanu da kuma zuciya da har ya kasa hango abin da yanzu yake hanga. Ajiyar zuciya yayi kafin ya gyara zamansa. Sannu da zuwa Zaharana. Sannu Zaharan mai rabo dai, ta amsa masa a taƙaice. Wai fushin ne har yanzu ba a daina ba? Ki faɗa mini mai zan yi da zai sa ki manta komai, ki karɓe ni fiye da farko har mu zama abu ɗaya. Ni na ce ka min wani abu ne? Ko da biki faɗa da bakinki ba Zahara, na sani na yi gagarumin kuskure a baya. Sannan kuma kina nuna min kuskuren nawa a bayyane. Murmushin gefen baki ta yi kafin daga bisani ta ce, Ka daina wannan tunanin. Idan ma da wacce ta yi kuskure ai ni ce da tun farko na fitar da mijin aure a cikin manemana. Ko da ba a ɗaura ba, idan har an san da zamansa, ai babu ta yadda za ka zo da zancenka, bare kuma har a karɓa ma. Hakan kike gani ko? To ko da a ce saura 'yan sakanni a ɗaura, tsab zan dawo na kuma same ki. Aure ne dai idan an ɗaura, wannan kan babu yadda zan yi. Dole na rungumi ƙaddara. Bare ma kuma ba na fata da yardar Allah ba ki da mijin da ya fi Hafiz. Cikin raunin murya ta ce, ya kam, ba zan yi mamaki ba. Duk abin da ka faɗa zai iya yiwuwa, tunda a yadda na fahimci Abba ya fi son ka da farin cikinka a kaina. Ta fashe da kuka cikin tashin hankali ya taso ya durƙusa gabanta. Menene kuma abin kuka Zahara? Ki yi haƙuri. Ni ban faɗi maganar ba ne don ranki ya ɓaci. Don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Me yasa yayi Hafiz kake son mayar da ni 'yar tsana a bar wasanka a duk sanda ka so? To bari ka ji, kamar yadda ka faɗa a baya cewar baka so na, ni ɗin ba kalar matar da kake so ba ce. To ni ma a yanzu na faɗa ma ba na son ka, ba kuma zan taɓa auren ka ba. Ruwanka ne ka san yadda za ka warware maganar ba tare da na samu matsala da mahaifina ba. Ruwanka ne kuma ka yi yadda za mu samu matsala. Kaga idan har ka ji ya da uba sun samu matsala a sanadinka, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha don farin ciki. Kallonta yake da idanunsa da suka yi jajawur saboda ɓacin rai. Miƙewa ta yi za ta fita, ya yi saurin riƙo hannunta yana yi mata wani irin kallo mai cike da shauƙi. Yaushe na taɓa faɗa miki ba na son ki? Yaushe na faɗa miki ɗin ke ba kalar matar da nake so ba ce? Idan har za ki min adalci Zahara, ban taɓa furta miki hakan ba.
Idanunta na kallon ƙofa ta ce, "Idan har baka taɓa faɗa min ba, ai ka faɗa wacce ita ce muradin zuciyarka. Na kuma ji da kunne na. Ko ka ce baka yi hakan ba?" Ta juyo ta kafe shi da kallo tana jiran jin amsar da zai bata. "Alhamdulillah, tunda har kika tabbatar da ban taɓa faɗa ɗin ba. Don haka wancan jin ki bar shi a jin kawai ne. Babu tabbacin ni ɗin ne ko ba ni ba ne." Ya ƙara riƙo hannayenta da dukkan hannayensa biyu yana ƙoƙarin sanya idanunsa a cikin nata. Ta ƙi yarda ta kawar da kanta. "Wallahi, wallahi, wallahi kin ji na rantse rantsuwar ɗan musulmi ko Fatima Zahra, ban taɓa ƙinki a zuciyata ba. Ke ce kika rusa komai, kuskurenki ne Zahra, ba wai nawa ba. Tunda ban taɓa zuwa na faɗa miki gaba daga tarar maganarsa ta yi a zuciye. Oh, haka ma za ka faɗa ba? Ba dai ka yarda ka faɗa wa ita zaɓin naka ba?" Sa gwiwoyin shi a ƙasa sosai ya haɗa hannayensa waje ɗaya cikin magiya. "Na yi kuskure, ki yafe min, amma ki sani ban taɓa ƙin ki ba wallahi. Na sani ganin farko da na yi wa Halima na faɗa santa, amma hakan ba yana nufin wai bana." Kallon ƙasa da sama ta yi masa, zuciyar tana mata wani irin tafasa, tamkar a yanzu ne ta jiyo irin kalaman da yake faɗa wa Halima. Gashi a yanzu ma faɗa mata yake yana son Halima a gabanta saboda ya rena ta. "Ba sai ka ƙarasa ba, ka aure zaɓin ranka, ni ma ka bar na auri nawa zaɓin." Tana gama faɗa ta sa kai ta fita da sauri tun kan juriyarta ta ƙure ta fallasa ainihin abin da ke zuciyarta. Tun bayan da ta fita ya kifa kansa a kujera, wani irin zafi yake ji a zuciyar shi. Ya yi kusan minti 5 a hakan kafin daga bisani ya miƙe tsaye shafa fuskarsa. Ya tashi ya shiga cikin gidan ta ƙofar ciki. Zahara da gudu ta ƙarasa ɗakinta ta kwanta akan katifa tana kuka. "Dole na jure na yakice son da nake yi ma yaya Hafiz. Ba zan taɓa auren mijin da aminiyata take aure ba. Da ma wata ce tabbas da na manta komai, sai dai mijin Halima. A'a, ba zan iya ba. Ko da son ka ne zai zama ajalina." Ta ja numfashi ta fuzza cikin kuka ta ce, "Tabbas ko me ya faru laifina ne, kuskure na ne. Da ban bata numban shi don gwada shi ba, da duk hakan bai faru ba. Na karɓi wannan hukuncin na Ubangiji. Ina fatan Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar." Mama ta sa kaya gaba tana kallo sai taɓe baki take. Abba ya shigo yana faɗin, "Kin ga uban kayan da Hafiz ya mana tsaraba ko? Nayi na yi ya bar su, yaron nan yaƙi har da kuɗaɗe. Ka sha godiya mai sirki masu kuɗi," ta faɗa cikin gatsali tare da shigewa ɗaki. Murmushi ya yi haɗi da kaɗa kai kawai ya fice zuwa kasuwa. Sam ba ta wani jin daɗin hutun da ta yi a gidan kasancewar mama tana fushi da ita. Ga Daddy ya kira ta a waya akan ta dawo hutu ya isa haka. Zaune take ta yi tagumi, har ga Allah ba ta so ta koma. Ita ta fi so ta zauna a gaban iyayenta don gujewa Hafiz da matsalolin momin shi. Ni na rasa waye ba shi sabon layi na daga Daddy har yaya Hafiz ɗin. Mamakin me zan yi? Na san dai ba zai wuce Abba ba, shine ma zai ba su sabon layin nawa. Tashi ta yi ranta ba daɗi tana haɗa kayanta kasancewar sammako za ta yi. Bayan ta gama haɗa kayan ta fito zuwa ɗakin mama, ta samu mama na karatun Dala'ilul Khairat, zama ta yi kusa da ita ta jira har ta idar. Ganin mama na shirin tashi da sauri ta ce, "Mama." Kallonta ta yi fuska babu annuri ta ce, "Menene? Ki haƙuri don Allah. Wallahi ni san bana ba yaya Hafiz fuska. Hasali ma sai mu fi yin sati ba mu haɗu ba." Komawa ta ta zauna tana kallon Zahra. "Ni ba na ƙin Hafiz da ke Zahra. Kawai dai ina jiye miki halin da zaki tsinci kanki a ciki a lokacin da kika zama surukar Hajiya Turai, wanda na tabbatar da ko a yanzu ma ba wai kina jin daɗin zama da ita ba ne." "Ni ai ba zan yarda da auren ba ma mama. Na faɗa masa tun a ranar da ya zo, kowa ya tsaya a kan zaɓinsa." Murmushi irin na manya mama ta yi tana faɗin, "Yana da wahala a ce ba a yi auren nan ba Zahra. Yadda na ga abbanku ya ɗauki maganar yana ta riritawa. Kawai haƙuri za mu yi, mu yi fatan Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Amma tabbas ina jiye miki tsoron zama da Hajiya Turai da kuma Halima, domin duk wacce za ta yi irin wannan cin amanar ba tare da ta dubi dangantakar ku ba, komai za ta iya yi miki Na cutarwa. Kawai dai zan taya ki da addu'a. Ɗora kanta ta yi a jikin mama tana kuka. Shafa kanta ta dinga yi tana faɗin, kuka ba mafita ba ne. Kawai addu'a ita ce takobin mumini. Ki riƙe addu'a a duk inda kike, ki kuma yi taka tsantsan da su, kin ji ko? Kanta kawai ta iya gyaɗawa, bakin ta yi mata nauyi da ba za ta iya buɗewa ba, bare har ta magantu. Ta rasa farin ciki za ta yi ko kuka. Tabbas gaskiya mama ta faɗa, tsanar da take hangowa a cikin idanun momi komai za ta iya yi mata. Wa uba Halima da ta shayar da ita ruwan mamaki. Tun da safe Abba ya sa ta gaba suka kama hanyar Kano tare. Da Dadi ya ce zai turo direba, amma ya ce a'a, zai kawo ta da kanshi don akwai maganar da yake so za su yi. Zuciyarta a tsorace take, wacce irin tarba za ta samu daga wajen momi, domin ba ta manta irin rabuwar da suka yi ba. Haka kuma ya za ta kasance tsakaninta da Halima idan har ta ji labari. Ji take kamar ta cewa Abba kawai ya neme ta ya rasa ta shiga duniya, ya fiye mata rayuwa a tsakankanin mutanen nan. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.